النار. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، فإن كل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، وأسأله التوبة والمغفرة إنه هو التواب الرحيم، لي ولوالدي ولأمة المصطفى صلى الله عليه وسلم. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wadda ya haɗa fiskokinmu a wannan guri, a wannan majalisi mai albarka, majalisi da ake yada tauhidi da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, majalisi da aka gada daga gurin daktan tauhidi, shine Dr. Idris Abdulaziz rahimahullah. Allah ka gafarta masa, Allah ka ji kansa, ka haskaka kabarinsa, Allah ka yi albarka wa bayansa. A yau, kamar yadda kuka ganmu a wannan guri, yau Asabar, wadda akwai malamin da yake karatu a wannan guri daidai wannan lokaci a wannan rana ta daren Lahadi, shine Dr. Jamil Wazir, wadda ya yi tafiya bai samu halin gabatar da karatu ba wancan sati, amma da yake dama akwai abokin karatu, shine Malam Zubair, wadda da shine zai yi wancan sati, ni kuma sai in yi a wannan sati din. To amma abin Allah bai nufa an yi a wancan sati ba saboda yanayin ruwa da kuma yanayin abin nan. Dan ya mun magana shi ma ba zai samu daman yi din ba ko dan lallaba. To lokacin gaskiya ban ji daɗi sosai ba, ban samu na zo ba. To sai ya kasance wannan gurbin ba a yi karatu ba, wanda kuma wannan gurbi gurbi ne mai mahimmanci ƙwarai da gaske. To yau dai da ikon Allah sai muka shirya da mu zo ni da shi mu gabatar da karatu din. To amma kowanne da ɓangaren da ya ɗauka. Akwai ɓangaren da nake so in tattauna a kansa, shi ma in Allah yadda akwai ɓangaren da zai tattauna idan har lokaci ya yi. Shi malam yana so ya bayani akan abin da ya shafi bid'a. Ka san bid'a ba za a bar rafkanta ba har duniya ta ɗage. Kullun dole a rafke ta, dole a yi wa bayani wa mutane menene bid'a. Wannan kuma ita ce manhaji da sunna ta annabawan Allah kakaf da ya turo su tun daga na farko har zuwa na ƙarshe, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma kun san wannan majalisi majalisi ne da a wajen abin da ya shafi tauhidi babu sassauci ciki, abin da ya shafi aƙida babu sassauci. Ko kanka da ƙaho idan ka saba wa manhajin Ahlus Sunna wal Jama'a, za mu taɓa ka kuma za mu gaya ma gaskiya. To ni nawa darasin da zan yi, darasi ne mai taken ni ina tambaya, Asadu malami ne ko ɗan ta'adda? Wannan shine kalman abin da nake so in tattauna a kai kenan. Ni ina tambaya, Asadu malami ne ko ɗan ta'adda? Ban gane ba, ban gane ba. Saboda na farko, malami dai baya ƙarya, baya yaudara, baya cin amanan musulunci. Akwai wani abu da ya faɗa wadda dole mu tattauna a kai don mu ceto mutane su san menene ma addinin tukunna. Domin na san mutum ne wadda akwai gurare da dama da na jaraba shi zai iya aikatawa. To amma abin ya yi yawa ƙwarai da gaske. Idan aka bar abun nan a sake kawai, to mutane da dama da su halaka, da su lalace. Labudda dole ne a fito a yi bayani wa mutane. Ƙila ba za ku gane ba, amma wala Allah idan aka zo bayani din zai fito fili. ‘Yan uwa musulmai, babu shakka, babu kokonto, mun san halin da muke ciki, musamman a wannan ƙasa tamu ta wannan ta Najeriya, da miyagun shugabanni 'yan siyasa da kuma miyagun malamai kwaɗayayyu masu neman duniya. Wayannan mutane guda biyu ko nau'i biyu su ne suka rikita mana ƙasar gaba ɗaya. Daman su 'yan siyasa, daga cikin jarabawan da muka samu, ba za ka ɗaga ɗan siyasa ɗaya wadda za su zo suna watsa muku kuɗi kaman kaji a lokacin zaɓe, suna muku ƙarya, sai sun hau sai su bi ta baya fage, sai su mai da kuɗinsu, su fanshe kuɗinsu. To mu da za a tsaya ma a ce hakkokinmu ma a riƙe, kar a bamu, mu a bar mu da namu ɗan abin da muka yi buga-buga da shi, da sai mu ce a tafi akan haka. To amma an hana ka hakkinka, sannan an bi ka kuma ana tatsa. Me dabaru? Wayannan 'yan jeji da ake kai su suna kama jama'a, suna tatsan kuɗaɗe. Mutumin da bai taɓa riƙe 100,000 ya gani a hannu ba, ka kama shi ka ci kana neman miliyan 100 a gurinsa. Ina suke kai kuɗin? A gaya mana. Wadda wanda yake karɓan wannan kuɗin, idan ka kalli jikinka kai da kake fama da masara da miyan kuka, ka kalle shi ka san ka fi shi haiba, ka san ba cin wannan kuɗin ba ci yake yi ba. Ina yake kaiwa? Shugabanni 'yan siyasa, ina yake kai wannan kuɗin? Ku fito ku yi bayani, ina yake kai kuɗin? Da dan kuɗi suke wannan, duk lokacin da suka yi mamaya sau ɗaya, to magana ya ƙare, he a ɗauki shekaru mai yawa don wannan kuɗin ko shi suke yankawa suke sa albasa za su ci su shekara suna ci ba tare da sun taɓa kowa ba. To amma kaga wannan yana nuna mana akwai hannun shugabannin siyasa a ciki. Shi yasa kaga ba a kama su, su ƴaƴansu ba a kama su. Ko ka taɓa jin ɗansu ƙwaya ɗaya da aka kama, aka je aka yi ciniki a ɗauko shi? Sai dai idan mutumin da ya boɗe musu ya ƙi musu biyayya, kamar irin misali, dan iya ba da misali, irin sarkin Gobir. Wallahi sarkin Gobir kashe shi setup ne, shiri ne, wallahi shiri ne yasa aka ɗauke shi. Ai ba shi dai ba ne sarki. A duniya yana cewa a taimake shi a kawo masa ɗauki, kuma sun ce da ba za su kashe shi ba, a kawo wannan kuɗin da suke nema. Yanzu duk wa'annan barayin da suka addabe mu, wallahi ɗaure musu gindi ya kai. Wallahi hukuma ne ta ɗaure musu gindi. A je a ɗaga makami a kanka, mutane sama da 30 su sari ƙofanka, su je kanka da matarka, su ma gwale-gwale, su kwaci abin da za su kwata, su kama hanya su tafi. Ko da an kama su, suna da ogogi wanda washe gari zaka gan suna yawa masu ƙwace, saboda sun san ba abin da ake yi.
Yau a Najeriya ko kisa kai aka kashe ka, sai dai baka da galihu. Ina za mu je? To a irin wannan halin da muke ciki, za a samu waɗansu ruɓaɓɓun malamai masu son zuciya su zo suna amfani da muryar musulunci don su ƙara tozarta mu, su ƙara dilmiyar da mu cikin masifa. Asadu, abin da ya sa na ce dan yi magana a kansa, akwai wani abu ne da na gani a waya, amma da Allah ku taya ni ko muryansa ne? Idan ya tabbata shi ne, gashi nan hotonsa a waya a Facebook, da na ɗauka kuma sai na nema na rasa, ban sani ba ko akwai mai shi a kusa? Akwai wani magana ne da ya faɗa nake so in ɗan yi tsokacin a kai, shi yasa na kuka ji na fara bayani a kansa. Idan ban gani ba saboda lokaci, akwai wani rantsuwa da ya yi, yake cewa ya rantse da Allah, idan abin da yake yi na maganan sulhu ko da ya ce zai je yi da ɗan ‘yan ta'adda, ya ce ya rantse da Allah idan ba dan Allah yake ba, Allah ya hana shi abin da yake nema duniya da lahira har aljanna. Ya faɗi wannan? Ya faɗa? Ta ji? To ni ma da Allah ku taya ni ku ji. Na rantse da Allah idan abin da Asadu yake yi, yawwa, kawo mana mu ji.
Dan wannan aikin da muke yi ba muna yin shi ba ne don maslahar al'ummar mu ta zauna lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, ni Musa Yusuf Asadus Sunnah, waɗanda suke zarge-zarge wannan aikin da muke yi, idan ba dan Allah muke yin sa ba, muna yin sa ne don mu samu wani abu na duniya. To ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala duk abin da
Suna yi don duniya ne, to Allah ya haramta masa dukkan abin da yake nema, sa'an nan ƙarshe ma ya hana shi shiga aljanna, ya haramta masa gidan aljanna. Wala haula wala quwwata illa billah. Wallahi, wallahi, idan wannan usulubin da hanyar da ka bi, idan dan Allah ne da maslahan al'umma kake yi, ya Allah ka hana ni abin da nake nema duniya da lahira, ka hana ni aljanna. Ni wannan rantsuwa na ne na yanzu. Rantsuwa na yi. Duk abin da za ka nemi maslaha ka yi don Allah, da me ake neman yardar Allah ne? Ana neman yardan Allah da sabo? Ana neman yardan Allah da zalunci? To yanzu idan maslaha ne, idan maslaha ne ka je ka ɗauki kuɗi ka kai wa 'yan ta'adda su sake wa'yansu, ba cewa kai su ajiye makaminsu su tuba su bari ba. Wadda za mu zo gurin, shin a shari'ar musulunci kakab duk duniyar musulunci akwai wanda ya yadda a je a zauna da ɗan ta'adda don ya ajiye makaminsa a yafe masa ya tafi? Akwai? Muna jira ka mana gurin. Maslahan al'umma? Ka je ka zauna da ɗan ta'adda a gefe har kana kuri, kana cewa idan kai namiji ne ka zo ka zauna, ni na zo na zauna kusa da su. Wannan bai dace malami ya wannan maganan ba. Wallahi bai dace ba. Na fata mun fahimta. Bari ka ji abin da muka samu a gurin daga
Su. In akwai wani daga cikin kwamitin na wanda ka iya hitowa ya rantse, ya hito ya rantsuwa ya ce ba a biya kuɗin fansar su ba, su suka anso su fi sabilillahi. Wannan issue ɗin har yau Lahadi ba a kai su asibiti ba. Don haka mu yanzu ba mu san me kwamitin nan na sulhu na NSA ka nuhi da 'yan uwanmu ba. Sun kai su ba su neme mu ba. Ya kamata a ce lokacin da suka anso yaran nan su nemi 'yan uwansu, su yi magana da su cewa ga su har za su tafi da su, to ba su nemi kowa ba. Kuma sun kama hanya sun tafi da yara Abuja. Da suka je da su Abuja, babu wani ɗan uwa wanda sun ka kira ga waya.
To, a taƙaice dai a nan shi ne yan ke faɗa, Ya rantse da Allah, ya ce yana daga cikin wanda ya sa hannu wa mutane 10 wadda za a kai kuɗin fansansu, kuɗin fansansu a karɓo su. Tabbatar ana ba shi kuɗi a mota, kaga shi bai fito yayi wannan, ko ba haka bane? Ya kamata ya fito ya gaya mana wannan buhunan, ai bai yi bayani akan su ba. Da ya kamata ya yi bayani ko? Idan kuɗi ne, ina aka kai su? Har ka zauna kuma baka da gida, baka mallaki na gida har yanzu, baka mallaki gida ba. Motocin ma karo karo aka yi aka saya. Ina ka kai? To shi yasa muke tambaya, muna jiran amsa. To abinda muke so mu yi magana a kansa, saboda kar a yaudari mutane, shine kalman sulhu. Kalman sulhu, mu a yanda ka fahimci sulhu ko ka faɗa kake so ka nuna wa mutane, ba shine sulhu a musulunci ba. Musulunci ya san sulhu, tabbas akwai sulhu. Allah ya ce as-sulhu khair, sulhu ma alkhairi ne. To amma yaya ake yi sulhu? Ma shari'a ne ta yadda da shi, na fata muna fahimta. To amma menene sulhu? Me ake nufi da sulhu? Me ake nufi da sulhu? To ƴan uwa musulmai, saboda yanayin lokaci ba zai kai mu mu yi magana akan sulhu kuma mu yi magana akan hukuncin wayancan ƴan ta'addan ba. Na fata mun fahimta. Wayancan ƴan ta'addan, menene malaman duniya? Ina da littattafai ko reference sama da 100 na magabata da littattafai daban-daban wanda suka yi maganan hukunci akan abin da ya shafi irin wayannan da aka ce za a je a yi sulhun da su. Idan ma misali a ce shi yana ganin inda ya fahimci sulhun sulhun ne, to za mu ji maganganunsu, amma ba zai yi a yanzu ba insha Allah. Za mu ɗauki magana ne akan sulhu kawai, mi bayani a kansa. Hadisi ya tabbata a wadda wannan hadisi Abu Dauda ya fitar a littafinsa, a Albani ya inganta hadisi din, hadisi ne ingantacce. Hadisi ne ruwaya daga Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, yake cewa an Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yace as-sulhu jaiz, as-sulhu jaizun bainal muslimina. Kaji bai ce wajibun ba, sai ya ce mene? Jaizun, inji Annabi Muhammad. Yace as-sulhu jaizun bainal muslimina, halal ne tsakanin musulmai. Su aka fara gabatarwa? Musulmai. Sai ya ce illa sulhan, sai dai sulhun da aka kafa shi wanda wannan sulhu din ahalla haraman au harrama halalan, sulhun da yake halatta haram ko kuma sulhun da yake mai haramta halal. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce almuslimuna ala shurutihim. A ƙarshen magana, almuslimuna ala shurutihim. To wannan hadisi babu kokwanton ingancinsa. To amma me ma'anan wannan hadisi? Shine muke so mu ɗan yi sharhinsa, mu ga yaya malamai suka fahimci hadisin suka yi sharhinsa. Na farko, hadisin da farkon hadisin da ya ce as-sulhu jaiz, sai ya ce as-sulhu, kamar yadda Ibn Qudama yayi ta'arifinsa a cikin Muguni littafinsa. Zaka iya zuwa ka duba Muguni bolin na 2, shafi na 3 zuwa na 5. Abin da yake cewa anan, ya ce abin da ake nufi da sulhu huwa shine mu'aqadatun yutawassalu biha ila islahi bainal mutakalifaini. Yace wani kulli ne, yarjejeniya ne wadda ake kullawa a hada, wadda take kai samun fahimtar juna ko take kaiwa zuwa ga gyara tsakanin waɗanda suka saba guda biyu. Suka yi menene? Suka saba guda biyu.
Wannan ya zaburo, wannan ya zaburo, ana buga in buga ko ana cece kuce, na fatan muna fahimta, sai a zo a daidaita su. Wannan dalilin da yasa nake so in kawo muku fassaran da malamai suka fassara din, saboda ka gane cewa akwai bambanci fa da waɗannan da suka tafi jeji suke yakan mutane, suke satan mutane, da wadda za ku zo su kuma kuna faɗa ne tare, mubadala tsakaninku, ni ina kai ma, kana kai mun. Shin jama'a hari suke kai musu? Suna kai musu hari? Su suke kawo hari saboda sun fi ƙarfinsu. Gudunsu ma suke yi, suka bar gonakinsu, suka daina noma, wayan suka tashi suka bar gidaddajinsu, saboda sun san babu abin da za su tinkare su da shi sai yadda aka yi da su. To kaga akwai bambanci kenan. Wannan kuma ana magana ne, sulhu ne tsakanin a samu wa'yansu ɓangare guda biyu wanda aka samu sa'in san wani abu, sai a zo a daidaita su. Na fata mun fahimta. Kowa ya yafe wa juna, kowa ya tashi daga kan abin da yake kai ya koma wani abu daban. Kai haƙuri, ta iya yiwuwa kai ne ma mai gaskiya. Ina fata mun fahimta. Sai a danne ka, kai kuma mai laifi sai a hana ka mai zaluncinka. Shin da wa'annan suka je sun hana su zalunci? Akwai wata kalma da aka kawo mana wanda aka ce an ci nasara, an hana su zalunci, an wanke su, sun ajiye makamai, sun bar gurin da suke, sun tuba. Da Allah, duk a maganganun akwai fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min me, sai a ɗago can, a ɗago can. Kaji yadda ake sulhu. Ma'ana kowa a wannan lokaci ɗin yana da ƙarfi, shi ba yana kai hari ne. To saboda wannan husuman sai a zo a daidaita saboda a yanke wannan husuma ɗin. Wannan shine sulhu, ina fata mun fahimta. To a nan shine ake cewa ya halatta a musulunci. Ya halatta a mene? A musulunci. A nan gurin idan ka koma shi littafin mai sharhin Aunul Ma'bud, Sharhu Sunani Abi Dauda, bolin na 5, ai na 9, shafi na 519, daga cikin abin da yake faɗa, akwai wani nau'i da ake ƙarawa. Ya halatta a yi sulhu tsakanin musulmi tare da wa? Da kafiri. Akwai sulhu kuma tsakanin menene? A mutaghadibaini, tsakanin masu gaba guda biyu. Wannan na gaba da wannan, wannan na gaba da wannan, ya halatta a yi sulhu. Ya ce sa'an nan shi sulhu wani ƙulli ne, wani yarjejeniya ne da ake ƙullawa, ina fata mun fahimta, wadda kuma dole ne a cika shi idan aka ƙulla. Tunda Allah ya mana umarni da cika menene? Dukkan abin da muka yi alkawari muka kulla shi. Ya wallazina amanu awfu bil uqud. Al uqud a nan sulhu ya shiga, abin da muka daidaita, muka gindaya, muka ja layi, kuma ya kasance babu cutarwa a ciki. Na fatan muna fahimta, yan uwa. Sa'an nan shi sulhu yaktasu bi izalatin nifar bainas, ana yin sa ne, an keɓance shi ne ta hanyar kauda kyaman juna, na fata mun fahimta, tsakanin mutane. Dalilin sulhu kenan. Ana yin sulhu ne saboda gudun me? Kada mutane su rinka kyaman junansu. To gudun wannan sai ya sa sai a gindaye sulhu, a zo a yi sulhu, sai in daina kyamanka, ka daina me? Ka daina kyamana. Wannan shine asalin sulhu kenan, kamar yadda malamai suka yi bayani. Idan ka je ka duba Mufradat Lirragib, za ka samu wannan bayanin a ciki. Sai yake cewa amman fa shi sulhu din ya kasance bi muqtadal haqq. Al haqq yana hukunta gaskiya ne. Menene gaskiya? Ana nufin shari'a. Ana nufin mene? Shari'a.
Muna fahimta, 'yan uwa musulmai? Fayashmilu kulla sulhin, ya shafi dukkan wani sulhu, illa mastusna, sai dai abin da aka doge shi, aka cire shi a cikin hadisi din. Ai menene aka cire? Shine ai ma khalafa shar'a, dukkan abin da ya saba wa shari'a to an cire shi. Duk sulhun da ya saba wa shari'a an ajiye shi a gefe. Na fata mun fahimta. To sulhu da 'yan ta'adda, ɓarayin jeji, 'yan fashi masu ɗaga maka duniya, ba za ka samu wannan ba. Ka gaya kowa wannan gaba ce, turmi ne na gaba insha Allah. Za mu zo mu gani shin shari'a ya yadda. Akwai abin da shari'a ta sanya? Akwai. Na farko menene? Na farko tukunna me? A kashe ka a matsayin menene? Qisas. Ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatla, sai ya ce al hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa. Amma wa man ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bima'ruf wa isanin ilayhi. Ko a nan gurin Allah maɗaukakin sarki sai da ya faɗi kisasi shine rayuwa. Bawa ya kashe bawa a kashe shi, ɗa ya kashe ɗa a kashe shi, ko mata ta kashe mata a kashe. Na farko kenan. Amma da shi maqtul, kamar yadda malamai irin tafsirin Muyassar da sauransu yake cewa da maqtul kafin ransa ya fita sai ya ce ya yafe, iyalansa sun yafe diyan, ko kuma ka ebo diyan aljihunka, wannan buhunan da aka tara din ba mu sani ba, kila ko shi ne zaka je ka kai diyan. Ka ba su sun yadda? Da Allah an yi wannan? Akwai ɗaya da aka yi a ciki? Akwai wanda ma zai iya yiwa, zai ma iya yiwa ya san mutane nawa aka kashe? To shi yasa akwai hikimar musulunci da ya ce ba a sulhu da su. Kun gane hikimar? Su sai dai su yi sulhu tsakaninsu da Allah kafin su shiga hannu. Kamar yadda ayan za mu zo mu gani insha Allah. Ba na so in shiga ciki ne, saboda ga gaban da muke magana akan ta shine maganar sulhu. Misali na kawo, na fata mun fahimta. Muna ganewa ko? To don haka a taƙaice, a shi sulhu dole ya kasance tsakanin mutane biyu ne, ya kasance kuma sulhun da za a yi kar ya zama cewa an saba wa shari'a. Duk abin da ya saba wa shari'a a cikin sulhu ba a ɗauka, ba sulhu ba ne. Shi yasa mai sharhin wannan hadisi na Sunan Abi Daud, sahibu Aunil Ma'bud, yake cewa haza kharaja makhrajal ghalib, wannan ya fita ne daga cikin galib, aka ciro da aka ce bainal muslimina, saboda su ne aglab, saboda addinin su shine ya zo da duk abin da za ka yi akwai bayaninsa a shari'a. Na fata mun fahimta. To sai aka fara da su, amma bai hana tsakanin musulmai da wa'yansu ayi ba, ya halatta, sulhu ya halatta. Na fata mun fahimta. To fa suna akwai sharuɗa, akwai sharuɗa. Sulhu yana da sharaɗi. Ya halatta a
Tsayan da aka yi wannan abun ya shiga.
Don haka sulhu ya halatta a yi da me? Tsakanin musulmi da kafiri. Na fata muna fahimta. Tsakanin kafiri da musulmi ta hanyar da ya dace, ta hanyar da shari'a ya tabbatar. Na fata muna fahimta. Amma lokacin da ake maganan an shigo da musulmai ne saboda su ne galib, yake cewa domin menene? Su ne wanda suke da shari'a, shari'a mai adalci, wadda duk abin da za ka yi akwai abin da aka gaya ma, akwai level ɗin da za ka kai ka tsaya. Na fata mun fahimta. To shi yasa sai aka fara da musulmai.
Wannan magana za ka iya duba Tuhfatul Ahwazi, shi ma za ka gani ya kawo. A gurguje, a faɗin da ya ce illa sulhan ahalla haraman, ko hadisin ya ce illa sulha ahalla mene? Haraman. Sulhu ya halatta tsakanin musulmai, illa sulhan, sai dai duk wani sulhun da yake halatta haram. Kamar me kenan? Kamar sulhun da za a je don a samu maslahancin dukiyar al'umma. Na fata muna fahimta. 'Yan siyasa su zo suna kwaso dukiyan al'umma, talakawa, da za a musu hanya, da za a ɗauka a je a yi mai, a yi asibiti da shi, ko a zo a tatse ka ɗan kuɗinka na kasuwanci, ka sai da gidanka, ka sai da motarka, ka je don ka kai kuɗin fansa. Na fata mun fahimta. To wannan ba zai zama akwai sulhu a nan ba, ba sulhu ba ne wannan, zalunci ne. Shi yasa wayancan ba a sa su a ciki. Na gani, ya haƙuri. Eh, na gani, ya haƙuri. Na fata mun fahimta. Wadda wannan dukiyan kuma bai halatta a ci ba. Misali, idan baka gane ba, kya zalimi ko ba taimake shi ba? Muka san nawa suka je da shi? Eh, mun sani? Ba mu sani ba, amma dai mun san an kai ko ba kai ba. To me yasa aka bari aka kai? Ana cikin sulhu kuma a bari a kai, me yasa? To don haka shi yasa a nan yake cewa duk sulhun da aka sanya a ciki akwai taimakon azzalimi a cikin wannan sulhun, to ba sulhu ba ne. Awil bagi, ko kuma mai barna. Matukan idan an yi sulhun za a taimaki mai barna ta kowane hanya, to ba sulhu ba ne. Na fata mun fahimta. Au gazawil muslimina, ko kuma zai sa a yaƙi musulmai ta wannan hanya, zai sa a yaƙi musulmai ta wannan hanya. Duk kuɗin da kuka kai musu nan, a ciki za su sai mai nation, a ciki za su ƙara makamai, ko ba haka ba ne? To wannan ba a sa shi a cikin sulhu, ba a sa shi a cikin sulhu. A gurguje akwai inda nake so in kai, shine sharuɗan sulhu ɗin. Na fata mun fahimta. Gashi nan, a nan yake cewa wal istisna'u huna la yufidu at-tahrim faqat. Istisna'in da aka yi a cikin wannan hadisi cewa as-sulhu ja'izun bainal muslimina illa sulhan ahalla haraman aw me harrama halalan, sai yake cewa wannan istisna'i na illa din ba wai kawai tana amfanar da cewa haramun ba ne kawai, a'a, idan haramun ne da sauƙi. Abin da aka ce ma wane idan kai kaza haramun ne, to abin zai iya yiwuwa ka yi shi, amma kuma abin yayi, amma kuma ka aikata menene? Haramun. Ina fatan muna fahimta, yan uwa musulmai. Wannan ya kai matsayin a kira shi batil, babu shi ne, ɓacacce ne ma sulhu. Malami ma bai dace ma a bakin malami a ji wai zai je gurin ɗan ta'adda da sunan sulhu ba. Ina fata mun fahimta. Idan dai malamin ne da gaske, shi yasa kaga muka yi tambaya muka ce shin malami ne? Idan dai malami ne, to babu wani sulhu a duniya da za a yi shi wadda wannan sulhun akwai haramun, akwai abin da zai halatta haramun a ciki ko kuma ya haramta halak a ciki. Ina fata mun fahimta. Idan ka je Tuhfatul Ahwazi zaka samu wannan. Da haka dukkan sulhun da harrama halalan aw ahalla haraman fa huwa batil. Ba haramun zaka kira shi ba ma, batil, babu shi, bacacce ne, bacacce ne. Shine ana yake cewa wal muradu bil halali wal haram huna kama qala fi bazal majhud, a wani littafi yake cewa ma kanat hurmatuhu aw hillatuhu mu'abbadatun bishar'i, shine dukkan abin da aka halatta shi ko aka haramta shi abu ne dindindin a shari'a. Na fata mun fahimta. Allah ya halanta zalunci ko bai hana ba? Na wani lokaci ne? A'a, Tuntur ne har duniya ta kare, zalunci haramun ne. Ina fata muna fahimta. Haramun ne. To a nan sai ya ce wal muslimuna ala shurudihim, ko? Kai haƙuri malam, zan dan ƙara minti 5 akan wannan ɗinka. Sai yake cewa shi sharaɗi, an dangana sharaɗi ne wa musulmai, aka ce ala shurudihim. Yace ash-shurudul lati tajuzu indahum, sharuɗan da yake halatta a gurinsu, hum muwafiquna indaha muwaffuna biha, su ne wadda suka yi muwafaka, suka daidaita a kanta, kuma suka cika alkawarinta. Don haka shi yasa aka dangana musu sharaɗin zuwa gare su. Yanzu shin duk mun daidaita kafin aje sulhun nan, duka mun daidaita mun ce aje a yi da su? Duk al'ummar Najeriya sun yarda aje a yi sulhu da 'yan ta'adda, a yi sulhu da masu kashe mutane a jeji, a yi sulhu da masu sace mutane a jeji, masu shan jinin al'umma, duk an yarda? To wannan ba sharaɗi ba ne, ba sharaɗi ba ne. Na fata mun fahimta. Shi yasa a nan kaga manzo Allah ya ce almuslimuna, sai ya ce ala shurudihim, suna kan sharaɗinsu. To shine a nan malam yake ma bayani mene manufan wannan almuslimuna ala shurudihim. Na fata mun fahimta. Kamar yadda shi ashare na shi Abi Dauda ya faɗa, Imam al-Qutabi yake magana akai, ya ce haza fi shurudil jaiza fi haqqid din. Yake cewa wannan kenan abin da ake nufi da sharadi a nan shine wadda musulmai suka daidaita, suka yi ittifaki akai, kowa ya cika alkawari ya ɗauka. To wannan shine ake kiransa sharadi na halak. Na fata mun fahimta. Fi haqqid dini, a haƙƙi na musulunci. Yace duna shurudil fasida, ba ɓacaccen sharadi ba. Wa huwa min babi ma amara Allah ta'ala bihi min alwafa'i bil qu'ud. Wannan shine wanda kuma Allah ya umarni ya ce a cika alkawari. Idan har kuka ɗauki wannan sharadi din, kuka sa sulhu a tsakaninku, sai Allah ya ce to aufu bil uqud. Ina fata mun fahimta. Shine wanda Allah ya umarni a cika. Dan haka a nan gurin sai yake cewa, ya ce kullu sharɗin laysa fi kitabillahi fa huwa batil. Dukkan wani sharaɗi idan dai ba za ka je littafin Allah ka ɗauko ko hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to ɓacacce ne, ɓacacce ne. Na fata mun fahimta. To Allah dai wayannan mutanen bai ce ayi sulhu da su ba. Innama jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu. Akwai maganar sharadi a ciki? Ai akwai maganar sulhu da su? Babu sulhu. Wannan aya mu je mu duba sababin nuzul ɗinta, za mu zo mu gani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wadda wa'ansu suka zo daga wani ƙasa, suka zo suna fama da ciwo, a wani ruwayan ciwon ciki. Manzo Allah ya karɓe su hannu bibbiyu, ya tura su gurin mai kiwon raƙuma na zakka da ake kawowa. Ya ce ku je ku rinka shan nonon da fitsarin. Suka je suka sha nonon, suka sha fitsarin, suka warke garau. Cikin dare suka kama mai kiwon suka kashe, suka kama hanya suka tafi. Kawai da sassafe rana ta ɗan ɗago aka gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ga abin da ya faru. Ya tada rinduna, ba waya a lokacin, ba abin hangen nesa, ba na'ura. Ya ce aje a zo da su. Wallahi kafin rana ta ɗago aka zo da su. Kaji shugabancin gaskiya kenan. Amma yanzu kaji Asadu ma ya fi shugaban ƙasa, ya fi shugaban sojoji, ya fi shugaban DSS. Duk su ba za su iya zuwa gurin ba, amma shi zai iya zuwa gurin ya zauna da su. Kaji yadda ake raina hankalin mutane, yan uwa musulmai, a ƙasar nan. Ba shi ne topic ɗin ba. Don haka ɓacacce ne. Da haka a cikin hadisin nan akwai abubuwa da dama da za mu ɗauka a cikin, na fata mun fahimta, wadda a karantarwa ne da yake nuna mana daga ciki. Barin kawo ko guda biyu mu gani fa'ida daga ciki. Cewa sulhu na farko shari'a ne ta sanya tsakanin musulmai da ma wayanda ba ma musulmai ba, ya halatta kamar yadda muka kawo bayani akai. Mun gane ko? Walakin ya sai dai yushtaradu an yakuna ala muqtadal adal, Sai dai an shar'anta dukkan wani sulhu da za a yi ya zama yana kan adalci. Menene adal a nan? Ana nufin shari'a. Na fata muna fahimta. Abin da ake nufi da adal, malamai suka ce huwa shar'ullah, shine shari'an Allah almunazzal, wanda aka saukar. Haka Imamu Shafi'i ya faɗa. Na fata mun fahimta. Don haka dukkan wani sulhu da za a yi, a tabbatar an gina shi ne akan shari'an Allah. Na fata mun fahimta. Akan littafin Allah da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Duk hadisin da ba a gina shi akan wannan ba, duk sulhun da ba a gina shi akan wannan ba, to sulhu ne ɓacacce, ba za a yi amfani da shi ba. Al'adal a nan shine ake kiransa alqist, kamar inda Allah madaukakin sarki ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu, sai ya ce fa aslihu bainahuma fa in bagat ihdahuma 'ala al ukra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah fa in fa'u fa aslihu bainahuma bil qisti. Ina fata mun fahimta. Da faɗin Allah da yake cewa wa iza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adal, ay wa huwa al qist. Na fata mun fahimta. Allazi amara bihi subhanahu wa ta'ala, shine wanda Allah ya umarni da shi. Yan uwa musulmai, mun fahimci wannan. Sa'an nan sulhu wani kulli ne, ana cewa a sulhu aqadun. Sulhu wani kulli ne, yarjejeniya ne da ake kulla wani al'amari, kamar yadda za a ce an je an ɗaura aure, ai wani yarjejeniya kai. Na fata mun fahimta. An kulla ciniki, yarjejeniya ne. Don haka sulhu aqadun, shi ma kulla wani al'amari ne. Da haka wala yajuzu li muslimin an yata'aqaba shafahatan aw kitabatan. Baya halatta musulmi ya je ya kulla wani al'amari da fatan bakinsa ko kuma a rubuce, illa ala haƙƙin, sai ya tabbatar akan gaskiya ne, shine akan addini, akan shari'an Allah. Na fata muna fahimta. Li'anna al'aqda hukumun wajibul wafa'i, domin shi kulla al'amari tsakanin mutane, ya ce hukunci ne wadda kuma cika shi wajibi ne. Cika shi menene? Wajibi ne, saboda alkawari ka ɗauka, wajibi ne. Da haka wal muslimu la yaltazimu illa bil haqq. Shi musulmi abin da aka sani baya lizimtan komai sai gaskiya, sai a shari'ansa. Mun gane? Da haka shi yasa ya ce li anna al aqda shartun wa kullu shar'i laysa fi kitabillahi wala fi sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, ya ce fa laysa bi shartin wa in kana mi'ata shartin, wa in kana madha mi'ata shartin. Yace dukkan wani sharadi wanda ya saba da littafin Allah, ya saba da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce to wannan ba sharadi ba ne, ko da ya kai sharadi 100 ba sharadi ba ne. Na fatan muna fahimta, ba sharadi ba ne. Ɗan uwa musulmai, mun fahimta? Dan haka sulhu yarjejeniya ne da ƙulla wani al'amari tsakanin al'umma. Da haka babu wanda zai zo ya yaudare mu. Ya fi su san al'umma ne? Ya fi su san maslahan al'umma ne? Ka gaya mun wanda ya je, banda fa wancan tsohon sojan, shi ba shi muke magana kansa ba. Shi dama idan muna maganan ko malamai ma ba ma sa shi a ciki. Shi ma ya je ya yi hayaniyansa, ya zo ya haƙura, ko ba ka ba ne? To mu abin da muke tunani, kai da kake iddi'ai ka ja matasan sunna da sunan sunna kake karantarwa, mai riko da littafin Allah, mai riko da hadisan Annabi Muhammad, ko ba haka ya fito ba, mai fada da bid'a, ko da yake mun san fada da bid'a ma na ƙarya ne, gurin ci mu ci ba ka fada da ita. Saboda gashi nan a wayoyinmu muna gani, lokacin da aka je karɓan buhuhuna ma ai tare suke, ko ba ka fada ka fada ba ne? Mun gani ka fada da ka fada da Abul Fasad, ko ba ka ba ne? To yan uwa musulmai, wannan dalilin bayaninmu akan wannan shine muna so mu bi abu ne daki daki. Sulhu wani yarjejeniya ne da ake kulla shi tsakanin mutane wanda suka samu saɓani. Ina fata mun fahimta.
Kuma kowanne da yaddansa, kowanne da me? Da yaddansa. Kai ɗaya yanzu ba za ka je kawai ka ce ka yi sulhu a guri kaza ba, a'a, dole sai ka samu ɗayan, sai ka samu me? Ɗaya ɓangaren. Sa'an nan abu na gaba mu gane, duk wanda zai ce zai je ya sulhu da 'yan ta'adda, ƙarya yake yi. Ina wannan karatun da daddare, ai da safe na ɗan tsokaci kaɗan. Wani yake gaya mun, ya ce shi boko ya karanta, ya shafi abin da ya shafi irin ƙasashe da sauransu. Ya ce amma shi bai taɓa karanta wani abu da aka ce ai sulhu da 'yan ta'adda ba. Ya ce ko kafuran duniya. Eh, wannan ba shari'a ya karanta ba, da bakinsa yake ganin wallahi. Ya ce mun shi yasa Rasha ma ita ta fi tsanani ga dukkan ƙasashen, shi yasa ba mai ɗaga mata yatsa, saboda ita kwata-kwata ba ta yadda da maganan ɗaga wa ɗan ta'adda ƙafa ba ne. Daman ɗan ta'adda ko dai ya ajiye kayansa ya daina ta'addanci ko ta murƙushe shi, a fito a yi buga in buga, wadda kamar nan da wa'annan ba. Da ya kamata a ɗauko sojojin Najeriya a tura su idan kashe, ga matasa ba su da aiki, ga matasa a zuwa iba duk a kai su. Daman soja mai amfaninsa ne ya zauna a gida ne? A gida dai zauna, to ga aiki ya samu a ƙasansa. Amma wani irin raina hankali ne a ce Asadu ma ya fi sojojin Najeriya sanin jejin Najeriya, sanin jejin Zamfara. Shi ne yana zuwa kenan. Kuma a wani ƙaulin wai aka ce ka ji warware kai, wai ai jami'an tsaro ne suka yi me? Eh. Yanzu akwai wani shugaba ko wani jami'in tsaro da ya isa ya ce ma ba a san inda suke ba? To idan ba ku sani ba, ku zo ku kama Asadu ya kai ku. Na fata mun fahimta, ku zo ku kama shi ya kai ku. Ya kai ku har gurin. A huta da wannan fitinan, yan uwa. Wallahi duk wanda kaji yake cewa ai sulhu, wallahi ba a kama nasa ba ne. Ba a taba kama nasa ba ne. Ba a taba yi ba. Wai tafiyan ma na mil kaza, shi kaga har ma ya karanci gurin. To ku zo ku ɗauke shi ya kai ku gurin. Dan Allah jami'an tsaro a lokaci, sati mai zuwa ina ganin mu dawo da malam. Duk da gashi na kusan cinye masa lokacin. Amma insha Allah ina so in yi magana ne akan su suwaye ma tukunna yan ta'adda ne. Suwaye mu sani. Dan kaga a cikin nan ma yanzu yaran mu sun fara koyon wannan ta'addancin. Na fata mun fahimta. Ta'addanci akwai, muna maganan ta'addanci wadda zai kai ga zubar da jini, akwai kuma ta'addanci na wuce iyaka, wadda shine a baya muke tambayan Asadus Sunnah, saboda mu ba mu taɓa ganin sa da bindiga ba, ko ba haka ba ne? Ba mu taɓa ganin sa a jeji da bindiga yana tattara mutane ba. To shine muke tambaya. Amma sai muka ga kuma kamar yana ɗaure musu gindi, to sai muka yi tambaya, muna jiran amsa, tambaya muka yi. Shi yasa muka sa wannan ɗan tattaunawa. Ni ina tambaya, shin Asadu malami ne ko wa ko ɗan ta'adda ne? Amsa nake jira insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Jazakallahu khair. Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, gabanin na ce komai ina ƙara addu'a Allah maɗaukakin sarki ya gafarta wa babban malaminmu, Allah ya ji kansa da rahama. Wallahi wannan matsala ana ta cece ku ce, malamai sun rabu biyu, wasu su ce kaza, wasu su ce kaza, wallahi rashin dakta ne. Da dakta yana raye, da yanzu an warware matsala. Wallahi da yanzu an gane ina aka dosa. Amma har yanzu idan kana duba social media, kusan kai a rabe yake akan wannan matsala ɗin. Allah ya gafarta masa. Allah ya masa wani fikira, idan ya warware matsala shikenan kowa ya huta. Allah ya yafe masa. So, zan ɗan yi magana ne akan abin da ya shafi bid'a, sai dai kuma gaskiya babu lokaci, tunda dama karatu ne na Malam Jamil. So, ina ganin zan ɗan yi Na'am. Ina ganin zan ɗan yi ɗan ta'aliki kaɗan akan abin da malam ya faɗa. Akwai mulahaza da nake da shi akan abin da Malam Shehu Mujaddadi ya faɗa, wanda yana da alaƙa da wannan matsala da yake faruwa ɗin. Idan da sauran lokaci to sai mu abu ne, idan babu sauran lokaci sai mu bari sati mai zuwa insha Allah. So abin da nake ɗan mulahaza shine, a yau ina kallon Facebook, sai nake ganin wani Bafulatani yana complain. Yace tun lokacin da aka zo kafa ƙungiya na kare haƙƙin Fulani, yace wannan ƙungiyar fa ba za ta haifar da alheri ba. Yace wannan ƙabilancin mun fa za ta jawo mana matsala. Wallahi duk wanda yake yawan sauraron social media zai fahimci ba abin da ya jawo bandit na Zamfara da Katsina da Sokoto sai ƙabilanci. Wallahi rikici ce ta ƙabilanci, mummunan ƙabilanci ne. Kai yau idan da zaka samu Fulanin da suke wannan yaƙin, na rantse ma da Allah tunaninsu in sun mutu ma aljanna za su je. Tunaninsu ma jihadi suke yi, tunaninsu ma kare kansu suke yi, saboda mummunan jahilci da aka ɗaura su a kai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo garin Madina, ba abin da ya fara faɗa da shi sai ƙabilanci. Din ya samu manyan ƙabilu na Ausu da Khazraj. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ta fama ya da iya daidaita su. To wallahi hatta rikicin su Bello Turji, abin da ya gagara kawo ƙarshensa shine ƙabilanci. Akwai manya-manya a ƙasar nan waɗanda su Fulani ne. Su idan da ka taɓa su Bello Turji to ka taɓa su ne. Kuma wannan mummunan cuta ta ƙabilanci ita take taɓa su. To babban abin da nake gani ya kamata malamai su fara yaƙa, Sallama ya yi maganganu da yawa akan ƙabilanci. Da mu fara da aya ta farko. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin Suratul Fathi aya ta 26, iz ja'ala alladhina kafaru fi qulubihimul hamiyyata hamiyatal jahiliyya fa anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kafirai sun ɗauki ƙabilanci ta jahiliya sun sanya a zukatansu. Da wannan ƙabilancin suke yaƙan manzon Allah. Idan ka ce me yasa kuke yaƙan manzon Allah, wallahi ƙabilanci ne. Yadda za ka su cikin wannan masifa, ƙabilanci. Don haka kafirai ƙabilanci yasa suka yi ta faɗa da manzon Allah, suka yi ta yaƙan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aya ta biyu da take faɗa da ƙabilanci, Allah madaukakin sarki cikin surati Ali Imran yake cewa wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku haɗu akan igiyan Allah gaba ɗaya, ku bar rarraba. Ba ruwanka da wannan Bafulatani ne, ba ruwanka da wannan Bahaushe ne. Wallahi ko rikici, idan ka ga rikici ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a waje, ƙabilanci ne. Ka je ka zauna a Plateau, a garin Jos, ka ga me yasa Birom suke yaƙan musulmai. Wallahi ƙabilanci ne. Wallahi tsaban ba tsaban magana addinin bane fa, wallahi tsaban ƙabilanci ne. Tun na zauna a garin Jos wajen shekara 5, abin da na karanta shine tsaban tsana ne. Ni yanzu kai idan musulmi kai ka tashi ka je neman admission ko ka je neman wani abu a jami'a, za a baka da wuri idan kai ɗan Bauchi ne fa. Amma me yasa waɗannan waɗanda ba ƙabilan su bane sun zo sun zauna musu a gari? Idan kai musulmin Jos ka je neman admission, ba za a baka ba, saboda mummunan cuta na ƙabilanci. Don haka ‘'yan uwa, ƙabilanci mummunan ciwo ne wanda ya kamata waɗannan Fulani a bi su jeji, a bi su ruga-ruga, a karantar da su, su gane ma menene musulunci, waye ma musulmi, me hukuncin wanda ya kashe musulmi. Waman yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban alima. Abdullahi dan Abbas ya ce abubuwa guda biyar ko shida shi Allah zai ma wanda ya kashe mumini da gangan. Wanda ya kashe mumini da gangan, fajaza'uhu jahannama, sakamakon sa wutar jahannama, khalidan fiha, dai dawwama a ciki. Dan Allah, da Bello Turji ya san wannan, kana ganin zai ci gaba da kashe muminai? Yace shi baya tsoron kowa, kawai shi abin da yake tsoro ka ce masa ya ji tsoron Allah. Ashe da ana karantar da Fulani suna da wayewa ta addini, waɗannan ta'addancin bare faru ba wallahi. Don haka akwai ƙalubale ga malamai, dole waɗannan Fulanin sai an shiga an karantar da su. Waɗanda suka rage ba su ta'addanci, dole a nuna musu Saboda ka gane fa yanzu Bafulatanin fa da fa baya cikin su Bello Turji fa, a zuciyarsa fa na goyon bayan su. Kamar Inyamuri ne da yake nan Bauchi, idan Inyamurai suna kashe Hausawa a Anambra State, daɗi fa yake ji. Idan ana wani bore, ana so a yi bore a samu ‘yanci, daɗi fa yake ji. Saboda me yasa? Ƙabilanci. Kamar Bayarbe, idan wani abu ya faru tsakaninsa, ga Musulmi ɗan uwansa, ga Bayarbe ɗan uwansa, wa zai kare? Bayarbe. Wallahi shi yasa Najeriya take zaman lafiya, saboda mummunan ƙabilanci da yake damun mu. Don haka ƙabilanci mummunan ciwo ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake cewa cikin Suratul Hujurati, innamal mu'minuna ikhwa. Musulmai ƴan uwan musulmai ne, musulmi ɗan uwan musulmi ne. Wannan abun ya kamata musulmi su sani. Hatta su ma Hausawan yankin Zamfara da Katsina ya kamata su gane cewa musulmi ɗan uwan musulmi ne. Idan sun tashi ɗaukan fansa su tantance. Don akwai wani abun da na gani, an je wani ruga da aka tashi har jariri an kashe. Menene? Saboda Bafulatani ne. Haka akan iya road block a duba akwai Bafulatani a motan? Eh, akwai Bafulatani, sai a fito da shi. To kaga wannan wani wuta ake so a kunna ma arewacin Najeriya, saboda idan Bayarbe yana faɗa da Bafulatani da sauƙi, idan Inyamuri yana faɗa da Bafulatani da bala'i ba ne, saboda a cakuɗa ake, auratayya ya shiga, a waje ɗaya ake rayuwa, addini ya haɗa mu. Idan da mu yi faɗa da junanmu, wani irin faɗa da mu yi? Kaga masifan yayi yawa. Don haka musulmi ne. Maganan ƙabilanci ba ruwanka, idan ka san wannan ba za ka iya kashe musulmi ba. Akwai hadisai da yawa, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa man qutila tahta ri'ayatin ummiya yagdibu li asabiyatin aw yad'u ila asabiyatin aw yansuru asabiyatin faqutila faqitlatul jahiliya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wani wanda yadda aka kashe shi a wata tuta, makauniyar tuta, ya koma yana sata, ya koma yana iya fyaɗe, ya koma yana iya duk wani zalunci da Allah ya haramta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda aka kashe shi a wata tuta ta wasu jama'a wacce har yana fishi akan ƙabilanci, ko yana kiran mutane akan ƙabilanci, ko yana taimakon ƙabilanci, manzon Allah ya ce idan aka kashe shi, an kashe shi akan tuta ta jahiliya. Haka Imam Muslim ya rawaito. Hadisi na gaba, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa laysa minna man da'a ila al-asabiyya, wa laysa minna man qatala ala al-asabiyya, wa laysa minna man mata ala al-asabiyya. Annabi ya ce wallahi ba ruwa na da shi duk wanda yake kira zuwa ga kabilanci, duk wanda yake kira a zo a yi haɗaka na Fulani a kashe Hausawa ko a kashe wani ƙabila, wallahi ba ruwan manzon Allah da shi. Duk wata ƙabila da take faɗa da mutane kawai saboda ƙabilanci, manzo Allah ya ce ya barranta da su. Annabi ya ce laisa minna ƙabilanci, wallahi ba ni ba shi. Manzo Allah ya ce laisa minna man mata alal asbiya, wallahi duk wanda ya yaƙi saboda ƙabilanci aka kashe shi, manzo Allah ya ce ba ruwa na da shi ranar kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana ya ji Muhajirun da Ansar suna rikici, waɗannan suna zagin waɗannan, misali Khazraj da Ausu suna rikici, waɗannan suna zagin waɗannan, waɗannan suna zagin waɗannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da'uha fa innaha muntina, da'uha fa innaha muntina. Yace ku kyala wannan kabilancin, abun kyama ce, ƙazanta ne, datti ne, fitina ne a cikin al'umma. Don haka ba abin da yake jawo al'umma fitina da masifa wallahi sai kabilanci. Wallahi Najeriya hatta wahalan da muke sha yau, talaka yake kodawa, yake shan wahala, wallahi kabilanci ne. Idan ɗan arewa ya fito, ko me yake yi, ɗan arewa za su ce sai ɗan arewa, ko da azzalumi ne sai ɗan arewa. Idan Bayarbe ya fito, duk kirkinsa, ɗan arewa zai ce a'a, ɗan kudu ne, Bayarbe ne.
Sannan kuma Bayarbe, duk mummunin halin ɗan uwansa Bayarbe, wallahi zai ce sai Bayarbe ɗan uwansa. Haka Inyamuri, in ɗan uwansa ya fito Inyamuri, duk bala'i zai ce sai Inyamuri ɗan uwansa. Shi yasa 'yan siyasa da suka gane haka, sai su je Abuja su ci abinci tare, su sha shayi tare. Idan aka dawo gida kuma sai a ce a'a, ba sa so na saboda ni Inyamuri ne. Sai ka ji hamasa ya tashi, hamiyatal jahiliya. To wannan abun shi yake cutar da arewacin, yake cutar da Najeriya gaba ɗaya, kuma shi yake so gobaran da ake so a kunna mana kenan. Kuma wallahi an fara nasara, kuma wallahi shirya ta aka yi. Kuma wallahi idan wannan wutan ta kama, wallahi ba shekara 13 ba, da a shekara 50 ana yi. In dai Bafulatani zai fito kaf kwansu da kwarkwatansu a yi yaƙi, Bahaushe ya fito, wallahi yaƙin ba zai taɓa ƙarewa ba, kuma za mu yi ta kashe junanmu. Ya kamata mu gane Musulunci ya fi mana komai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma sahabbai, da'uha fa innaha muntina, ƙazanta ne. Don haka Imam Bukhari da Muslim sun rawaita wannan hadisi, hadisi na kusa da ƙarshe ko kuma hadisi na ƙarshe. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna Allaha qad azhaba ankum ubbiyatal jahiliya wa fakharu bil aba, mu'minun taqiyyun wa fajirun shaqi, antum bani Adam wa Adama min turab. Rawahu Abu Dawud wa Turmuzi. Imam Abu Dawud da Turmuzi sun fitar da wannan hadisin. Madaukakin sarki, na'am. Allah madaukakin sarki ya ta ƙabilanci da alfahari ta jahiliya. Allah madaukakin sarki ya raba ku da ƙabilanci ta jahiliya da duk wani alfahari da kuke da danginku da kakanninku. Saboda Larabawa abin da suke alfahari da shi shine waye ubanka, su waye danginka. Idan kai danginka ba su da ƙarfi, ko kai waye, kai abun banza ne. Don haka dole da ka ji kawai idan aka tashi ana waƙa, kowa yana kare danginsa ne. Don haka wannan ƙabilanci, ‘yan uwa, musamman malamai matasa, wallahi wannan aiki ne da ya kamata. Dama malamai kan da a samu wanda za su mai da wannan abun business, kamar yadda ‘yan kasuwa suka mai da wannan harka business. Saboda idan ta ƙare wani ba zai ci abinci ba. Idan ta ƙare da a dawo gida a zauna kenan. Shi jami'in tsaro dama ai shi rashin zaman lafiya ai shine harkansa. Kamar likita ne, a ce kowa a gari lafiya ƙalau. Ai bari, ai dole ya koma gida ya fara ƙiyamul laili, Allah ka kawo rashin lafiya. To haka shi ma jami'in tsaro, idan ana zaune lafiya, to shi ma ai matsala ne a wajensa. Haka kuma akwai wasu waɗanda suke da alaƙa da tsaron, idan ana zaune lafiya matsala ne, abin ba zai ƙare ba. Don haka babban mafita shine mu koma ga Allah madaukakin sarki, mu ci gaba da addu'a. Kuma wannan cuta ta ƙabilancin, mu ci gaba da karantar da ƴan uwanmu Fulani da ƴan uwanmu Hausawa da duk wani ƙabila. Mu ci gaba da karantar da su cewa addinin Musulunci ya haɗa mu kuma ya fi mana komai. A nan jihar Bauchi akwai wasu ƙabila ‘yan tsiraru ne. Wallahi sarakunan da suka mulke su, idan aka zo kwari da a tsallaka, kwanciya suke a taka bayansu a wuce. Aka walaƙanta su, suka nemi su musulunta, aka ce ina ɗan kai ɗin ne zaka musulunta? Wane kai? Aka hana su musulunci. To yanzu da suka taso, ‘yan tsiraru ne a Bauchi, amma sun addabi Bauchi. Local government ɗin da ba don an ƙwace headquarter a hannunsu ba, local government ɗin ba ka isa ma ka shiga ba. Sun rusa masallatan, sun ƙona. Kuma sun yi karatun boko, suna da lauyoyi, suna da likitoci, duk abin da ake nema na boko suna da shi. Yau da da a ba ma Katagum abin nan, wannan state ɗinsu, to da ƙarshe su da su riƙe ofisoshin Bauchi. A'a. Allah ya tabbatar. To a taƙaice ‘yan uwa, wallahi cuta ta ƙabilanci da ɗan ƙabila na da sai wane kai, hatta malaman da suke shiga jejin nan, daga cikinsu akwai wanda wallahi ƙabilanci ne yake jan su. Wallahi ƙabilanci ne. Ne. Ya da a je a kashe ‘yan uwansu Fulani, kawai sai dai a yafe musu. Wallahi haka ne. Haka ‘yan Niger Delta da suka taso, da aka ce a je a kashe su, manyansu suka ce a'a, ya da a kashe su, sai dai a yafe musu. Rikicin Borno da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa na Boko Haram, Wallahi mafiya yawa ƙabilanci ne. Kanuri zai jefa bom sai je ya shiga gidansu ya ɓuya. Wallahi abokansa sun san shi ne, amma ba za su nuna shi ba saboda Kanuri ne. Ashe wannan bala'in, wannan cutan idan ta kama, amma fa duk mai sauƙi ne. Wallahi na Hausawa da Fulani duk ba a ma rabawa. Hausa Fulani ake cewa, sunan kenan. Wallahi ran da faɗan Hausawa da Fulani ta kunnu a arewacin Najeriya, dun an riga da an ƙista ta. Ran da ta kunnu ta kama, Allah ne kawai san ina da ina al'amarin da ya je. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya kare mu da ƙabilanci, Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana dawwammamen zaman lafiya. So na ɗan yi ta'aliki ne akan abin da, ko kuma na ɗan tattauna ne akan wani ɓangare na Malam Shehu Mujaddadi, Allah ya saka masa da alkhairi. Ina insha Allah topic kuma akan biɗa, insha Allah sati mai zuwa za mu ɗan tattauna, saboda kun san Rabiul Awwal tana nan zuwa, watan da 'yan biɗa suke sheƙi ayansu. To ya kamata a fara da kansu tun daga yanzu gabanin watan ta iso. Na'am, Malam Yusuf. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Amin, Malam Yusuf.
Malam, bayanin da kai akan
Na'am. Okay, to malam.
Kabilancin gaskiya ya yi tasiri.
Na'am.
Amma su na jejin su Bello
Na'am. Na'am.
har ɗan uwansu Fulani ba su bari.
Gaskiya ne.
Ba su bar ƴan uwansu Fulani ba. Daga baya ne aka laƙana musu sai suke maganan suna tayar da Fulani.
Gaskiya.
Amma duk ƙungiyoyin Fulani ba su yaƙan waɗannan ƴan uwansu Fulani ƴan ta'addan jeji.
Gaskiya ne.
Su Fulani ƙungiyoyin ƴan ta'adda da sauran ƙungiyoyi.
Haka ne.
Amma kuma ba lokacin da akwai programs da suka yi a kwanaki.
Haka ne.
Wanda shi Malam Asadu ya halarci wannan kundin a wannan yake cewa sharrin 'yan sa kai masu kare 'yan garin su Gwamnatin Katsina ta samar da su.
Lallai na gani, na gani sosai. Haka ne. Har ma an bashi. Haka ne.
Ya ce sharrin su ya fi na su Bello.
Lallai kuwa.
Abun a
To me ka fahimta a wajen? Maganar ƙabilanci ne. Ƙabilanci ya gaya musu. Na fahimce ka.
Amma maganar da yake yi, ai lokacin su 'yan kare kai, 'yan sa kai, gwamnati ne ta samar da su.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Wato abin da nake so ka gane, Malam Yusuf, harka ta ƙabilancin nan. Su waɗancan Fulanin da suke jeji, abin da yasa suke yaƙan Fulani ƴan uwansu da suke gari, ka san me suka ɗauke su? Sun ɗauke su a matsayin munafukai ne. Su kamar irin sun musu tawaye ne, sun ƙi su bi su. Abin da za ka gane haka shine babu ƙabilan da take biyayya wa shugabanninsu kamar Fulani. Amma ka taɓa jin ƙungiyoyin su Miyetti Allah da sauran ƙungiyoyin Fulani, ka taɓa ganin sun fito sun yi wani huɓɓasa akan waɗannan abu? Wallahi ba wani huɓɓasa. Kuma idan ka koma a ƙasa ma, a ƙasa ma idan ka koma, wallahi karewa suke yi. Wallahi karewa suke yi. Yau ƙarfin Miyetti Allah idan ta fito ta ce ta ware matasa sai an kamo su Bello Turji, wallahi sai sun kamo su. Wallahi za su kamo su. Kuma sun san a ina suke. To wannan mummunan ƙabilancin shi yasa suka ja suka yi shiru, aka ci gaba da tafiya haka. Allah madaukakin sarki ya kare mu da ƙabilanci. Na'am.
Bello Turji ya san abin da yake.
Haka ne.
Ya sani, ba jahilci ba ne. Ya san abin da yake kashe mutum ya zo ya karɓi kuɗinsa, ya san ba shi ba.
Haka ne.
Saboda duk abin da suke yi suna tare da duk karatuttukan nan.
Haka ne. Amma abin da nake so, Malam Mujaddadi. Na'am.
Ko da misali kabilanci ne tunzura shi ya je wannan, yanzu ya tashi daga kabilanci.
Ya wuce ƙabilanci.
Yanzu ba
Tabbas ya wuce ƙabilanci, ta'addanci ne. Ta'addanci ne.
Kenan ya halatta kenan yanzu sai mu je kawai mu ta musu wa'azi ne kawai.
A'a. Wa'azin da nake nufi
Su a hannun su mu ce a tunda kabilanci ne su ci gaba da kare mu.
Ba haka nake nufi ba. Eh.
Tunda har suka fita, kamar yadda malamai suka yi bayani, suka kaurace wa al'umma.
Na'am.
Suka ɗauki makami, suka shiga jeji, suka ware yadda za su zo su saci kayan mutane jaharatan, su nuna musu makamai. To shikenan sun shiga waɗancan wanda suke yaƙan Allah da manzansa.
Ai dama awa abinda dama nake so ka gane, Malam Shehu, maganan Bello Turji yana ya sani, ya sa abin da yake ba daidai ba ne, amma jahili ne, ba mai ilimi ba ne. Jahili ne, bakin jahili, bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba. Ka gane? Duk mutum ya san abu haramun ne bai karanta ba, malamai bai su karantar da shi ba, ba shi yake nuna ya san abun ba. In ba jahili ba, wa zai iya kashe musulmi? In ba jahili ba, Wanda mai busasshen zuciya, wa zai iya zuwa ya kidnapping ɗin musulmi? Wa zai iya zuwa ya yi fyaɗe da mata a masallaci? Abin da su Bello Turji, abin da ya kamace su kawai yaƙi ne ai. Innal ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu. Su abin da ya kamata kawai a yaƙe su ne. Su yaƙi ne. Waɗanda nake maganan cewa a karantar da su shine, ai yanzu mu a Bauchi ba mu da matsalar ta'addanci sosai. To muna da Fulani kuma a cikin jeji. To gabanin irin wannan abun ya cin mana, abin da nake nufi shine mu karantar da su. Ka gane? Dole irin waɗannan Fulani a nuna musu matsayin musulunci, wannan cuta ta ƙabilancin a raba su da shi, a nuna masa musulmi Bahaushe da musulmi Bafulatani duk ɗaya ne, musulmi Bayarbe da musulmi Bafulatani duk abu ɗaya ne. Saboda su waɗannan suna ɗauka in ba jinin ɗan uwansu ba ne, in dai ba kai saniya ta fi jinin wanda ba Bafulatani ba a wajensu. Ka kashe saniya ɗaya, gara ka je ka kashe waɗanda ba Fulani ba guda 10, ya fi musu sauƙi. Don haka su waɗannan yaƙansu ya kamata a yi. Waɗanda nake magana a karantar da su, su ne waɗanda suke cikin, waɗanda ba sa cikin yaƙin, matasa da suke tasowa da suke gefe, su ya kamata a karantar da su addini, a nuna musu wannan cuta ta ƙabilanci da manzon Allah ya raba sahabbai da shi, dole sai an raba musulmi da shi. Musulmi a ko'ina yake, kowa ya san ƙasar nan akwai ƙabilanci. Sai an ci gaba da karantar da mutane su gane illa ta ƙabilanci. Wannan shine, ban san ko malam ya ƙara. To alhamdulillah. Na'am, time yayi? Na'am. Na'am, wa alaikum.
Kai bara ba ga in wanda kai ka ƙara su da kuɗi, sai kai a jima kujen sa sai ba da kuɗi sa ka zai domin sa samu abin da ake a ƙasa da amma inda aka mai laifi a tsare kai a ba ka so ko a ba ka so ko miliyan wala da samu sun sa.
Gaskiya ne.
Amma mutum zalunci sa ka dan shi ya wanda na da kuɗi a zalunci sa ka da musa kai da baka da kuɗi sa shi ka zalunci abin da ke faruwa inda aka mai laifi a tsare kai wanda kuke da gaskiya a riƙe mutane za su zama.
Gaskiya ne. Allah madaukakin sarki ya zauna mana da wannan ƙasa lafiya. Allah madaukakin sarki ya mana maganin 'yan ta'adda. Allah ya tona musu asiri. Allah madaukakin sarki ya kare musulmai daga sharrin su. Allah ya saka wa malamai da alkhairi. Ɗaliban wannan majalisi Allah ya saka musu da alkhairi. Duk da gashi dai an yi ruwa, amma kuma kaga an halarto karatu na ƙwarai a cikin kyawawan ayyukanmu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.